Ma a ce ba za a yi kaza ba, tunda ana so a ɗora su akan rayuwa. Tuntunin ba sa'a ba, sai dai in Allah ya kare su. Akwai irin waɗannan kisa-kisa yanzu suna jibge, hi isa auren yake gashi nan gashi nan. Duk abun da shari'a ta ce za ka ga akwai hikima a ciki. Ba na jin daɗi ne ba, ku je ku yi karatu da Kirista, ainihin ƙawashi ce tun a can ba sa ba ma fasadin su suke, to yanzu maimakon su ci gaba da fasadi su yi aure, ba irin wannan auren ne ba. Ya ce ba nan gidan ba. Shari'a ta yadda ce ba irin ka ne ta yadda da shi ba. To a haka duk abin da mutum zai aikata ba da malamai ba sai ya kwan ciki. In za ka yi auren Kirista dole ka zo ka nemi shawara ma yaya aka yi, yaya aka yi. Iyayen kan ma da ya dage yana da aya yana da hadisi ce to zo mu je mu zauna gaban malamai, in sun ce yayi yayi. Sai za a ce maka bai yi ba. Saboda akwai matsaloli, ba saboda addini kake son ta ba. Akwai abin da ke saboda shi. Sannan an ma yi haka a magabata. Ina jin ko Huzaifa ne ko wane ne dai ya auri Kirista, aka ce ya sake ta, ce ba dalili. Umar ya rubuta masa takarda ya ce ka sake ta kafin ka buɗe takardar. Ga takarda na ɗan takarda maga takarda ce ga takarda in ji sarkin musulmi. Amma ka sake matarka kafin ka buɗe takardar. Ya saboda haka nan ya sake ta, tunda akwai discipline akwai da'a, ba yanzu ne ba. Da zai zo ne ce wasu annabi ne shi da zai ce in saki matata, shi ma ya saki matarsa. Mugayen maganganu dai ga sunan. Ya ɗauki takarda ya sake ta, ya buɗe takarda ce maza ka same ni. Ya hau doki je ya same shi, ya yi masa faɗa ya ce ba yanzu ne za ka ba, lokacin ana cikin wani hali ne, wani matsatsi da ake ciki. Matsatsin da babu mata. Mata kamanta lokacin da ainihin idan aka je har sulhun Hudaybiya mata nawa suka ridda suka tafi. Mata nawa suka musulunta kuma suka zo suka shiga cikin musulmai. Menene ya sa aka ga a lokacin nan dole aka tafi abun? Abun ba zai kare ba, ina nan har gobe. Don yanzu na akwai wani dan sanda ne ya kai wani matsayi ma yan dan sandan gurguru yake ce wallahi irin wannan ya shafe mu gidanmu. Babanmu akwai son addini, wani ya zo ya musulunta auren sa malam, ya zauna shekara da shekaru sai ya ɗauki ƙanwata ya bashi. Yanzu sun hayayyafa, kuma ya gudu ya tafi da ƙanwatawa, ita ma ƙanwatawa an daɗaɗa mata abin da ake daɗaɗa mata ta zama Kirista. ‘Ya'yansu duk gaba ɗaya sun koma ruwa. Shi isa ko na mutu ainihin kada a ba wa ‘yata Kirista, kada a ba wa ‘yata me yake wanda ya musulunta yi shi fito fili faɗi aka na ce a'a ba mu za ka gawa ba, ka gaya wa iyayenku can gidanku nan ne su ne za su yi maka wannan aiki. Amma doka tana nan ba abin da ya same ta. Don yanzu wayancan ɗin can mutum ya zo da matarsa ta ce ba za ta musulunta ba, shi ya musulunta sai mu ce zauna da matarka ya halatta. Ko? In taimako ma za mu yi masa mu ɗauke shi mu kai shi can inda ya kamata mu kai shi, wannan kuma ba magana ce da za a faɗi a nan ba. Irin mu'amalan da za a yi da shi sai a san inda za a yi mu'amala da 'ya'yansa, yadda za a ɗauki 'ya'yansa a makarantu dole ya zama ya bambanta da dai duk yadda za a yi. In ma ta yiwu wannan ya ɗauki ɗa ɗaya, wancan ya ɗauki ɗa ɗaya, wannan ya yi kaza kaza, zo mu je gidanmu ka saba da 'ya'yana, duk komai a samu ne ci gaba da yi musu abu gaba ɗaya. Ta inda ba zai waske ba. Yaqbalu qawlu kitabiyatin la yaqbalu qawlu kitabiyatin fi dhalika illa bi bayyinatin. Tunda shari'a tana magana da gaba ɗaya ne. Duk gefen da kake ciki zaka ji an bugo ka. Auyan firraiba ko kore shakka. Wa bu'ulatuhunna mijinsu ma'ana mazaizansu a haqqu bi raddihinna su suka fi cancantan mayar da su ma'ana gurin aure. Ba ma wannan babu ma ja in ja a yi. Mijin shi ne ɗai ke da haƙƙin a dawo da ita. Wani mutum a wani wuri bai da haƙƙin ɗaura mata aure. Bi maraja'atihinna walau abyana minha, ko da ta zama nesa daga gare shi. Fi dalika ba bai nuna irin bai nuna sukura. Misalin zai iya wa kulli iya mata. Kaga ta zama ba'ida.
Amma a nan in za ta yi aure, mijinta ya fi cancantan aurenta. Ai fi zamanin tarabbusi. In aradu islaha. In sun dai niyyan gyarawa har sun karyo. Shi ya karyo, ita ta karyo. Bainahuma. La dirar al mar'a, ba don cutar da matan ba. Wa huwa taharidun, nan kwadaitarwa ne ala qasdihi, la shartun, ba sharadi ne ba ka'ida li jawazar raja'ati. Wa hadha fi talaq raja'i, wannan a saki raja'i. Wa qawluhu ahaqqu, cewar bu'ulatuhunna ahaqqu, la tafdila fihi. Tunda biyu suke tafdili, wannan da wannan, wannan yafi abun nan. Miji ko shi kaɗai ne, ba su biyu ba ne ba. Kawai gaba ɗaya dama ce ta miji. Idh la haqqa li ghairihi fi nikahihinna, ainihin fil idda. Wa qarinatu hadha qawluhu al-ati at-talaqu marratan ila akhir al-aya. Walahunna ay alal azwaji, su matan nan da aka saki. Ainihin wace matan nan za su kai biyar ɗin na kila za a cire ɗaya wanda ba ta da idda. Amma duka sauran hudun, mai ciki da wacce mai jini da mai idda da watanni, ita ce Aisha. Mithlu alladhi alaihinna. Ani suna da ani mithlu alladhi alaihinna, irin abun da ya wajaba kansu. Suna da haƙoƙi ga mazajen nan nasu kamar irin haƙƙin da ya wajaba a kansu. Tunda ba ya wajaba a kanta ba za ta je ko ina ba, ba za ta kwance ba, ba za ta ƙudura ba sai da izinin mijinta. Ko? To kaga wannan haƙƙi ne a kanta. To shi ma miji yana da haƙƙin ciyar da ita, shayar da ita, irin abin da yake bata, zaunar da ita a gidan da take zaune a ciki. Don ba zai yiwu ba a ce yana zaune da ya bari kama mata haya a wani wuri. Bil ma'ruf illa an ya'tina bi fahisha mubayyana. Ay shar'a min husnil ishrati, na kyakkyawan zamantakewa, saki aka yi ba faɗa aka yi ba. Wa tarki dirari, da barin cutarwa. Wa nahu zalika. Amma walin rijali alaihinna daraja. Wa darajatun, akwai fifiko rijali ga mazaje alaihinna akan wayannan mata da aka saka. Ay fadila fil haqqi min wujubi ta'atihinna, na wajibi ne matan nan su yi da'a ga mazajensu. Don mace ba abokiyar miji ba ne ba, ba ƙawa ce ta miji ba, miji yana sama da ita. Hasali sunan miji ma ba mai gida ba. To ya za a yi wanda mai gadin uban gida ya zama yafi mai gidan? Uwar gida, uwa ce a gidan, amma miji kalma da kalma mai gidan ne. Ko Hausan ka duba, ka san ko mai gida ko dole a bi shi. A yi masa biyayya, sawa'un tana nan a ƙarƙashin auren, a'a an sake ta kafin a watsa, dole ta yi masa ɗa'a. Miji na da hakkin a kan matarsa ta yi masa ɗa'a a cikin inda bai saba wa shari'a ba. Lahu ainihin lamma saquhu min al-mahari, saboda sadaki da suka bayar. Sun ba da sadaki, ko don sadakin ne yanzu bai taka kara karya ba. Kaga ka dubi ko rubu dinari ba wajen 150 ba ne ba. 150 idan ka kyauta ka ba da 300. Haka dai araha a banza banza haka sadaki yanzu ya kamata ya kai 300. To ka so mutumin da ka ɗauka ka ba shi 300, zo mu zauna, ga ɗaki, ga ruwan sha, ga abinci, ga abin sha, ga tufafi, ga menene aiki ga kawai ka aihu, sannan ga 300,000 an baka. Yi sha kuruminka da su, sannan kuma ka ce ba za ka bi shi ba. Ha, ba a shirya ba gaskiya.
Ba a shirya ba. Ku rabu da maganganu da kuke ji a kafafen watsa labarai. Ba alheri a kafafen watsa labarai. Ba alheri a diramomin nan da kuke kallo. Ba alheri a duk wata hanyoyin nan na sadarwa, ba alheri. Sharrin da ke ciki ya fi alherin da ke ciki. Ku tsaya ku bi addininku. Ku tsaya ku karanta addininku. Addininku ba zai karantu ba haka a TV. Na sunnan ne ko jarida ta sunnan ce ko ta menene, sai dai ka zauna a gaban malamin da ka gamsu da shi. Ba ce ma je wajen gaban malam wane ba, malamin da ka gamsu da shi kaga ina ba da tarbiyya, je ka zauna a wurinsa. In hawa kuka ku tafi akan hawanku, in gaskiya kuke bi shi kenan, Allah na jin ku, Allah na kallon ku, Allah na ƙididdigan ayyukanku. Saboda haka nan bil ma'ruf walil rijali alaihin na daraja. Yan yaran can ko kuna jin su ko ya kuka yi magana, ita kila za ta iya maganin su. Shin wai surutun su bai damun ku ne? Walar rijali alaihin na daraja. Wannan sai ka tafi da ita can wurin ka ɗin nan da kake tafiya da ita can sun tafi koma wajen ka. Saboda haka nan ainihin wa darajatul lirrijali ala nisa'i. Ay fadila fil haqqi min wujubi ta'atihinna. Na zamowan dole ne mata su yi musu da'a. Wajibi ne matar da duk bata yi wa mijinta da'a ba tana da zunubi kuma ta cancanci uquba daga Allah. Da za ta wannan lahu lima saquhu fil min al mahari wal infaqi. Kullum shi zai kawo abincin da za a ci, zai kawo ruwan da za a sha. Idan ɗaki shine zai yi jinka, ɗaki in yana yoyo shine za a nemo. In wata ta tsinke shi zai je ya kawo. In ƙofa ta ɓalle shi ne zai zo ya gyara ƙofar. Sai ku kaga dole a bi shi. Wallahu azizun, kuma Allah shine gaba ɗaya sama azizun buwayayye fi mulkihi, hakimun fi ma dabbarahu, mai hikima ne da ya tsara haka. Ya tsara wanda ya soki wannan tsari ya ridda daga addinin musulunci. Yace ba musulunci ana bautar da mata, ya ridda. Li khalqihi an fi ma dabbarahu li cikin abin da shirya wa halittunsa yadda ya tsara musu ɗin nan shine daidai. Na'am. Eh? Eh. Ai za su yi saboda abin da janyo ai ciki da ake wa. Ɗa ne ake gudu, wannan daidai kowace za ta yi. Aka idda su take, illa a takaba ne ake bambanta, so ba magana hana su kwalliya. Inda kahira ce ba ana mata kwalliya. Amma zama za ta zauna har ya an tabbatar da cikinta ba komai. Na'am.
الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله. فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. تلك حدود الله فلا تعتدوها. ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Na shi ne na mutane alkamalu lillahi. Mutum na ƙasashe ne. Wannan aya tana ɗauke da lodin da wacce ayan take ɗauke da shi a kila ma fiye. Sannan kuma ga matasan masallacin da wai wanda ke ce musu malama malamai da kuma ma duk wani kuma don ba aikinsu ba ne ba su kaɗai mai kishi. Labari ya zo masara ta cunkusu a wuri guda ɗaya. Idan wannan masara ta lalace, to ka gani ya shafi masallaci. Wayannan ko su ne dakarun kare kayan masallaci har sai an kai shi inda ya dace. In kuma haka ba, ana nan a sayar a canzo da wani abu ai menene. To sun ce suna son za su je su gyara, sun leƙa sun ga lallai akwai wani tsutsa tsutsa da wani dai butu-butu haka ta jirgori guda ɗaya, ba abun da zai same ta, amma fa kila za ta iya yin baki. To kuma in ta yi baki ba haka ake so ba. Kuma sannan har da yadda za a yi burkuta ta, ina ga ko tsaya a nan, kuma an je an wuni aiki, an wuni ana ihu a aji almajiran, su ma yara an ritsa su sun wuni suna ihu, amma na karatu, ihu mai lada. To kaga yanzu na za su fara bacci. Don haka na ga ko mu tsaya a nan, a ba ku dama ku je ku juya ku yi wani aikin din a samu abun nan, mu kuma mu haƙura da wannan da aka samu. Ko? Saboda haka nan sha Allah an gama sallan za su hau su buɗa su je su gyara su matsa ta su watsa inda sama ta dawo ƙasa daidai gwargwado. Allah bashi daga nan kaga an gaji. Kowa ya nemi wurin bacci, ya nemi abun da zai ci, ya samu gari garinsa bayin Allah. Allah kuma shi ne zai biya ku. Mu tsaya a nan dan ko? Ban ji kun ce eh ba. An kun ce a ƙara to a shirye nake ni. Na ma ƙara. Haka fa kuka yi a gona. Aka ce bayin Allah yaya farin wata ya kullo. Mu ci gaba da aiki mu kai ko ƙarfe 1 muna aiki daga nan man mu kwanta mu yi bacci, ko kuwa mu kwanta daga yanzu mun tashi da safe da wuri. Sai aka ce eh eh me a tafi. Shi kenan to mu tafi ba komai. Tsohon ma bai gaji ba, na tashi zan tafi. Ya malai sun ce malam ciyawa suka ce a ai bacci. Ba kana jin su ba suka ce a ainihin mu je mu a ɗora yayi. Kana jin fa suka ce yayi. Yace malam yan kaɗan suka faɗi. Tambaye su yanzu. Yaya kuna bayan Malam Yusuf a je a kwata bacci? Eh gaba ɗaya. Ya ce wuya. Bane ba mace. Ba ya kai ba ya ba kwa yara rikon shi sai da asuba. To shi ma nan ya zo na magana in kun ce a ƙara sai je kaman kun ce a ƙara. Kun ce a tsaya haka. To a tsaya. Ko ni ma ƙarfin hali nake yi. 24 ko. Saboda abin sai ana ɗan dubawa. Wani tuntuni ya rufe littafin sama. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.